الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ci gaba, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka, a wannan ini na Juma'a, 2 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda kila ya yi daidai da 24 ga wata na Maris, wata na masu karɓar albashi a hannun gwamnati, yana da kwana 24, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam, in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 23. Bisa ga iko na Allah da hikimarsa da ƙaddarawarsa, yau za mu fara tafsiri a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdullahi ibn Abbas, wanda yake ainihin unguwar Maɓoya Amare a cikin garin Tawa a ainihin Jamhuriyar Nijar, ma wanda aka fi sani da masallacin Uldu. Allah ta'ala ya sanya albarka. Za mu buɗe karatu da Suratul Fatiha. Kafin nan za mu yi karatu ne ko tafsiri a cikin littafin babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Littafin da aka fi sani da suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, wato mai da hankula, a mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alqur'ani, shine sunan littafin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa. Allah ya karɓa masa kuma ya gafarta masa. A taƙaice, shi Malam Abubakar Gumi malami ne na Najeriya kuma arewacin Najeriya, wanda aka haife shi a cikin wani gari da ake ce ma Gumi a cikin jihar Sokoto da take arewacin Najeriya, shekara ta 1920 da 'yan kai aka haifi malam. Ya yi karatuttuka tun daga ƙarƙashin mahaifinsa ya fara karatu, wato Mahmud Gumi. Daga nan malam ya yi karatuttuka da yawa har zuwa ƙasashe daban-daban. Ya yi karatu na addini kuma ya yi karatu na boko. Ya rubuta littattafai da dama. Akwai littattafai na wanda aka rubuta da dukkan Larabci, sannan akwai littattafai wanda malam ya rubuta da Hausa, akwai littattafai wanda malam ya rubuta da English. Duka Wannan ƙarƙashin ainihin kulawa ta addinin Musulunci. Daga cikin littattafansa akwai shi wannan littafi da yake gabanmu, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Akwai littafin Al-Aqidatu Sahiha, wanda yake bayani akan ingantacciyar aqida. Sannan akwai littafin tarjama na Ma'anil Qur'an wanda aka fassara shi da Hausa. Duka littattafai ne wanda malam ya rubuta. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Malam ya rasu ko ya bar duniya a shekara ta 1991, ƙarshen ta zuwa 1992. Ya rasu a wani gari da ke can ƙasar Turai, Ingila, amma an yi jana'izar shi a gidansa da ke Kaduna, wani unguwa da ake cema Unguwar Sarki. Allah ya gafarta ma malam. Suratul Fatiha a jeri na surorin da ke cikin Alƙur'ani ita ce sura ta farko a rubutun Alƙur'ani, amma ba ita bace sura ta farko a wajen saukarwa, amma ita ce sura ta farko idan aka ɗauko tsari na rubutun Alƙur'ani, Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, aka yi ƙasa. Suratul Fatiha sura ce wadda aka saukar da ita a ainihin garin Makka, wato kafin Annabi sallallahu alaihi ya yi hijira. Wasu malamai suka ce a'a, sura ce wadda ta yi sauka biyu, Makkiya ce kuma madaniya. Ta sauka a Makka kuma aka sake saukar da ita a ainihin Madina. Menene dalili na saukar da ita Suratu Al-Fatiha? Malamai da yawa ba su kawo wani dalili ba na saukar da Suratul Fatiha, musamman Imam Suyuti a cikin littafinsa na Asbabun Nuzul bai kawo wani dalili ba, domin mala ya ce ba a samu wani dalili ingantacce wanda yake nuna shine dalilin saukar Suratul Fatiha ba, bal innama Allah ya saukar da Suratul Fatiha, shi ya san dalilin da yasa ya ainihin saukar da ita Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. Ayoyinta guda bakwai idan ba a hada da bismillah ba. Wasu malamai na hadawa da bismillah sai su zama ayoyi guda takwas, amma idan aka barta ita kadaya daga alhamdu zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ayoyi ne guda bakwai. Tana da kalma, kalmomi. Idan aka ce kalmomi shine misali a ce alhamdu kalma ce, rabbil kalma ce, al'alamina kalma ce, arrahman kalma, arrahim kalma. To wannan su ake ce ma kalmomi. To Suratul Fatiha tana da kalmomi guda 25. Idan ka ɗauka daga alhamdu zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tana da kalmomi ne 25. Sa'annan Suratul Fatiha tana da harufa. Kamar aka ce alhamdu, mun gane akwai alif, akwai lamun, akwai ha'un, akwai mimun, akwai dalun, akwai lamun, akwai wata lamun, akwai ha babba zuwa ƙarshe. Kenan tana da harufa guntu guntu, harafi 100 da harafi 13 Suratul Fatiha. Kenan kaga ashe Suratul Fatiha sura ce mai girma. Insha Allah za mu karanci kaɗan daga ainihin falala na ita wannan sura, kamar yadda Imam Sabuni ya kawo a cikin littafinsa da ake ce ma Tafsiru Ayatul Ahkam. Suratul Fatiha tana da sunaye daban-daban. Ana ce mata Al-Fatiha, wanda kowa ya sani, ana ce mata Suratu Al-Fatiha. Wannan shine sura na farko. Me yasa ake ce mata Suratul Fatiha? Imam Sabuni yake cewa ana ce mata Suratul Fatiha ne saboda da ita aka buɗe littafi, ma'ana da ita aka buɗe Alƙur'ani. Da ka buɗe Alƙur'ani, farkon sura da zaka fara karantawa ita ce Suratul Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Don haka ake kiranta da Suratu Al-Fatiha. Hakanan Imamu Ibn Jarir Tabari shi ma ya ce ana kiranta da wannan sura na ainihin Suratul Fatiha domin da ita ake buɗe karatu na ainihin Alƙur'ani. Suna na biyu, ana ce mata Ummul Kitab. Ita Suratul Fatiha ana ce mata Ummul Kitab saboda me? Saboda Suratul Fatiha duk abin da yake cikin Alqur'ani duka ta haɗo, duka, tun daga Bakara har Nasi, duk abin da yake cikin Alqur'ani Suratul Fatiha duka ta haɗa su. Ita kaɗai cikin wannan ayoyin guda bakwai duka ta haɗa waɗannan abubuwan. Domin dai kaga Alqur'ani dama abubuwa ne da suka haɗu: tauhidi, bayan tauhidi sa'annan akwai harka ta a gaya maka zamantakewa tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da matarka, tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da makwabcinka, tsakaninka da wane ne da wane ne, duka akwai su. Sa'annan akwai addu'a a cikin Alqur'ani. To Suratul Fatiha akwai addu'a cikin ta, akwai bayani kissa ta mutane waɗanda suka gabata, Yahudu da Nasara, Akwai bayanin su a cikin suratul Fatiha. Zaka ce, to ina bayanin su yake? Ai Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba. Su wane ne? Su ne Yahudawa. Me yasa Allah ya fushi da su? To sai kaga an ɗauko maka bayani, Allah ya fushi da su ne saboda Allah ya ba su ilimi, amma ba su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su ba. Sa'ana abdali na batattu, su waye batattu? Su ne Nasara. Su kuma suna bautar Allah ne bila ilmi, ba tare da ilimi ba. Da haka ashe kaga suratul Fatiha ta tattaro waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Don haka ana ce mata Ummul Kitab. Bayan wannan bayani na cewa Ummul Kitab saboda ta haɗo duka abin da ke cikin Alƙur'ani, sa'an nan kuma kaga tana da wani suna, shine as-sab'ul mathani. As-sab'u al-mathani, menene sab'ul mathani? Wato ayoyi guda bakwai waɗanda ake yawan maimaitawa. Mun ce suratul Fatiha tana da aya guda bakwai. Wannan ayoyin guda bakwai, duk lokacin da ka zo yin sallah, a sallar asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i, sai ka karanci suratul Fatiha. Kowace raka'a kuma sai ka karanta mata suratul Fatiha. Waɗannan ayoyi guda bakwai sai ka yi ta maimaita su. Da haka ake kiranta da as-sab'u al-mathani, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya ma annabinsa: walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Sa'annan kuma duka waɗannan kaɗan ne daga cikin sunaye na al-Fatiha. Zaka ga a cikin wasu hadisai ana ce mata arruqa, sunanta ne arruqa, ma'ana wadda ake karantawa domin tawada. Tawada shine mutum bai da lafiya, sai a karanta mai suratul Fatiha domin Allah ta'ala ya bashi lafiya. Wannan kuwa wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aika su zuwa wani gari. Yayin da sahabban nan suka tafi, shi wannan sahabi da suka sauka, akwai wani gari da suka sauka cikin wannan garin, sai mutanen garin ba su sauke su ba, ma'ana ba su ba su masauki ba a matsayin su na baki. To amma kuma sai Allah ya jarrabi mutanen garin da cewa sarkin su baya da lafiya. Yanzu sarkin bai da lafiya, yaya za a yi? Sai aka ce, to bari a zo wajen waɗannan baƙin, cewa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko za a samu wani abu na magani a wajensu. Yanzu da aka zo aka same su, sai aka samu shi wannan sahabin, sai ya ce, eh, suna da magani, amma akwai sharaɗi. Eh, sharaɗi shine za su yi magani, amma kuma sai an ba su kaza, an ba su kaza, an ba su kaza. Haka ne? Yanzu sai mutanen suka ce, to tunda haka ne babu matsala, ya zo ya yi masa dai abin da duk zai masa, Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Wannan sahabi sai ya zo ya samu wannan mara lafiyar nasu, ya karanta mai suratul Fatiha. Cikin iko na Allah, da yake an yi abu ne da yaƙini, an yi abu ne da ikhlasi da neman yarda wajen Allah madaukakin sarki, da aka karanta ma wannan mutumin suratul Fatiha, kuma sai Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Yanzu Ubangiji ta'ala ya ba shi lafiya, sai aka tattaro ma waɗannan sahabbai wato dabbobi, dabbobi masu ɗimbin yawa aka ba su, sai suka taho da su. Sun taho da waɗannan dabbobin, amma cikin zuciyarsu har yanzu suna shakka, anya waɗannan dabbobin idan suka ci su, ko sun ci halal ko sun ci haramun? Da haka zuciyarsu ba ta samu natsuwa ba akan su ci waɗannan dabbobi. Sai suka taho da dabbobin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen manzon Allah, sai suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kissar abin da ya faru. Suka gaya mai, gashi, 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 gashi abin da ya faru. Manzon Allah ya ce musu, babu laifi, kuna iya ku je ku ci su. Amma sai ya ce mai, man allamaka bi annaha ruqa? Wane ne ya karantar da kai cewa ita suratul Fatiha ana tawada da ita, ana yin magani, ma'ana ana karanta ma mara lafiya ya samu lafiya? Daga nan sai mutane, sai sahabbai su gane cewa kenan suratul Fatiha ana ɗaukar ta, ana sanya mata suna da suna arruqa. Ina fata mun gane. Kenan wannan kaɗan ne daga cikin ainihin sunaye na ita suratu al-Fatiha. Bayan nan za mu tafi zuwa ga falala na ainihin ita suratul Fatiha. Suratul Fatiha tana da falala mai yawa. Kaɗan daga ciki akwai hadisin Imam Bukhari alaihi rahmatullah, hadisi ne wanda yake ingantacce, an samo shi daga ainihin Sa'id al-Mu'alla radiyallahu anhu, yake cewa annahu qala kuntu usalli fil masjid. Shi wannan sahabi Sa'id bin al-Mu'alla yake cewa wata rana ina sallah a cikin masallaci, fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sai manzo Allah tsira da amincin Allah ya saba gare shi ya kiraye ni. Ma'ana manzo Allah ya ce, ya Sa'id ibn Mu'alla. Shi kuma yana cikin sallah, yana cikin masallaci yana ainihin sallah. Yanzu kuma ga manzon Allah na kiran shi. Yace falam ajib, sai ban ansa ma kiran da manzo Allah ke min ba, saboda ina cikin sallah ne. Don haka ba amsa mai ba hatta sallaitu, har zuwa lokacin da na ƙare sallah. Sa'id ibn Mu'alla ya ce yayin da na ƙare sallah, thumma ataituhu, sai na zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faqala, da na zo na ce, ya Rasulullah, gani. Sai manzo Allah ya ce da ni, ma mana aka an ta'ati, me ya hana maka tun ɗazu da na kira ka, me yasa baka zo ba? Faqultu, shi wannan sahabi yake cewa sai na ce, ya Rasulullah, inni kuntu usalli, a lokacin da ka kiraye ni ya Rasulullah, ina cikin sallah ne. Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi wannan sahabin, alam yaqulillah, ashe Allah ta'ala ba ya ce ba, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, ku amsa wa kiran Allah, ku amsa wa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake suka kiraye ku. Ashe baka karanta wannan faɗi na Allah ta'ala ba? Sun kiraye ku lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai raya ku ya inganta muku rayuwa. Ashe baka karanta wannan ba? To wannan sahabi bai samu ta cewa ba, saboda manzo Allah na magana, ai babu wani kuma. He, Rasulullahi na magana, ai babu wani mai magana kuma. Da haka da an ce manzo Allah ya ce, da babu wani magana, babu wani wani ya ce ai na ji wani, a'a, shikenan. Da an ce manzo Allah ya ce, to an kai intaha, mana an kai matuƙar kurewa kenan, babu wani bayani. Wannan sahabi sai ya shiru, bai ce manzo Allah komai ba, domin dai ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mai magana wadda take ba haka nan ba. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. An fahimta ko? Da haka sun maƙala, tunda yayi shiru, sai manzo Allah ya ce da shi, la u'allimannaka suratan. Manzo Allah ya ce, wallahi zan sanar da kai, zan gaya maka, zan baka labarin wata sura, hiya a'zami suwar, wadda take ita ce mafi girman surori fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, qabla an takhruja min almasjid, tun kafin ka hita daga cikin masallacin nan sai na gaya maka kowace sura ce. Wannan sahabi ya ce, thumma akhadha bi yadi, sai manzo Allah sallama ya kama hannuna. Falamma arada an yakhruja, manzo Allah ya kamo hannuna, to kuma sai na ga alamun fita zai yi. Yanzu da na gane cewa manzo Allah fita zai yi, kuma gashi ya ce zai gaya min wata sura wadda take mafi girma daga cikin surori na Alqur'ani. Yace qultu lahu, sai nace da shi, ya Rasulullah, ya manzo Allah, alam taqul, ashe ba ka ce, la u'allimannaka suratan, zan sanar da kai wata sura, hiya a'zamu suratin fil Qur'an, wadda take mafi girma daga cikin surori na Alqur'ani? Qala, sai manzo Allah ya ce da shi, alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Hiya sab'ul mathani. Manzo Allah ya ce da shi ita ce as-sab'ul mathani wadda ake yawan maimaitawa, wal Qur'an al-azim, kuma ita ce Alqur'ani mai girma. Kaga ashe maganan malam da yake cewa Suratul Fatiha ta tattaro dukkanin abin da ke cikin Alqur'ani, yayi isnadi ne da wannan hadisin, da wannan hadisi wanda wannan aya ta zo cewa wal Qur'an al-azim. Ita Suratul Fatiha Qur'ani ce ga baki ɗayanta. Allazi utituhu, manzo Allah ya ce wadda aka bani. Shi Suratul Fatiha tana da falala mai girma, tuna tana da girma daga cikin surori na Alqur'ani. Thaniyan, hadisi na biyu, rawal Imamu Ahmad fi musnadihi. Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin musnadinsa. Musnad shine littafin Imamu Ahmad wanda ake cewa Musnadu Imamu Ahmad. Wani babban littafi ne, yana da mujalladi da yawa, yana da girma littafin ƙwarai da gaske. Anna Ubay ibn Ka'ab, ya ce lalle shi Ubay dan Ka'ab ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qara'a ala nabi sallallahu alaihi wa sallam umm al-Qur'an. Wata rana ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ummul Qur'an. Wata sura ce muka ce ma ummul Qur'an? Na'am, Suratul Fatiha. Jayyid.
Yace shi wannan sahabin Ubay ibn Ka'ab, wanda yana daga cikin sahabban da suka fi kowane sahabi iya karatun Alqur'ani, wanda in ya zauna yana karatun Alqur'ani, manzon Allah yakan yin zaune yana sauraron shi. Saboda me? Wata rana har manzon Allah yana cewa: "Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud." Haƙiƙa Allah ya baka mizmar, shine kamar a ce wata sarewa, wata murya mai daɗi daga cikin muryoyin Ali Dawud, saboda Ali Dawud Allah ya ba su murya. Da haka Ubay ibn Ka'ab yana daga cikin waɗannan sahabban. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da shi Ubay ibn Ka'ab ya karanta wa manzo Allah wannan sura, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, ma unzila fit tawrati wala fil injili wala fil zaburi wala fil furqani mithlaha." Kadiba, manzo Allah ce na rantse da wanda raina ke hannunsa. Wa kenan? Allah. Na rantse da Allah, in ji manzo Allah. Abinda kuka ga manzo Allah ya rantsuwa yana da girma ko ba ƙaramin abu ba ne. Kamar abu ne Ubangiji ta'ala ya rantse da shi. Duk abin da kaga Allah ya rantse da shi yana da girma. To haka ne idan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse maka akan abu, to abin nan fa yana da girma. To sai manzo Allah yake cewa: na rantse maka da Allah, Allah maɗaukakin sarki bai saukar a cikin Attaura ba, kuma Allah bai saukar a cikin Injila ba, Allah bai saukar a cikin Zabura ba, Allah bai saukar a cikin Alƙur'ani ba. Littafi nawa kenan? Na'am, Attaura, Injila, Zabura, Ƙur'ani, littafi huɗu. Waɗannan su ake ce ma, mai sunansu? Alkutubus samawiyya, littattafan da Allah ya saukar daga sama. To manzo Allah ya ce Allah bai saukar a cikin waɗannan littattafai ba wata sura mithlaha, wadda ta yi kama da Suratul Fatiha. Kai, Fatiha tana da girma a shi, ha, tana da girma. Hiya sab'ul mathani. Manzo Allah yake cewa ita ce as-sab'ul mathani, ayoyi guda bakwai wanda ake yawan nanatawa. Wal Qur'an al-azim, sa'annan ita ce Alqur'ani mai girma, allazi utituhu, wanda aka bani. Babu wani manzo wanda aka bashi wata sura mai kama da Fatiha banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Tunda kaga a cikin Attaura da Injila da Zabura duka littattafai ne na shari'a wanda Allah ta'ala ya saukar manzanninsa domin su karanta wa al'umma shari'o'i daga cikin su, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce: "Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja." Kowanne daga ciki mun daura mai shari'o'insu, kuma akan waɗannan shari'o'in suke tafiya. To a cikin waɗannan duka babu inda aka saukar da sura mai kama da Suratul Fatiha. Na biyu kenan. Thalithan, hadisi na uku, malai ya ce: warawa Muslimu fi sahihihi, Imam Muslim ya fitar a cikin littafinsa da ake ce ma Sahihu Muslim, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. Na'am, sunan fondation kin mu kenan, Mu'assasatu Abdullahi ibn Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin makaranta Alqur'ani. Ha, fi sahihihi, a cikin ingantaccen littafin shi Muslim, yace an Abdullahi ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, wato da shi Abdullahi da mahaifinsa Abbas kenan, annahu qala, ya ce ya ce: bainama Jibrilun alaihi salam qa'idun inda an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana ya ce Jibril yana zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sami'a naqidan min fawqihi, sai ya ji wani abu can sama gare shi, ya ji wani abu can kamar ɗan abu mai ɗan nauyi nauyi yana ɗan ƙara ƙara sama. Farafa ra'sahu, sai ya daga kan shi sama, faqala, sai ya ce: "Hadha babu min sama." Yace wannan wata ƙofa ce daga cikin ƙofofin sama, futiha al-yawm, wadda yau aka buɗa ta, lam yuftah qattun illa al-yawm, ba a taba buɗe ta ba sai yau. Wannan ƙofa ba a taba buɗe ta ba sai yau. Fa nazala minhu malakun, sai ga wani malakun, wani mala'ika ya sabko daga wannan ƙofa. Fa qala, ya ce: "Hadha malakun nazala ila al-ard." Wannan wani mala'ika ne ya sabko zuwa ƙasa, lam yanzil qattun illa al-yawma. Wannan mala'ikan bai taba kuma sabkowa cikin duniya ba sai yau. Jibril ne yake gaya wa manzon Allah haka.
Kenan da ya ji wannan abin sama, ya ɗaga kai ya diba, sai ga wata ƙofa ce daga cikin ƙofofin da suke sama, yau ga ta an buɗa ta. Sai ce manzo Allah, wannan ƙofa ai ba a taɓa buɗa ta ba tun da Allah yi ta sai yau. Daga wannan ƙofa kuma sai ga wani mala'ika ya sauko. Sai ce manzo Allah, wannan mala'ikan da ya sauko, tun da Allah ya halicce shi kuma bai taɓa saukowa ya zo duniya ba kuma sai yau. Fa sallama, sai wannan mala'ikan yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama, wa qala, sai ya ce da shi: abshir bi nuraini qad utituhuma. Yace ana yi maka bushara da wasu haske guda biyu waɗanda aka baka su, lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, babu wani annabi da aka taɓa baiwa wannan hasken kafin kai. Kenan shi mala'ikan zuwa ne yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bushara da wasu abubuwa. An gane ko? Waɗannan abubuwa ne? Su ne haske guda biyu. In ji wannan mala'ika yake ce ma Annabi sallallahu alaihi, ana yi maka bushara da waɗansu haske guda biyu wanda waɗannan hasken babu wani annabi da aka taɓa bashi waɗannan hasken wanda ba kai ba. Fatihatul Kitab, na farko Suratul Fatiha. Muna fahimta? Jayyid. Wa khawatim Suratul Baqara, da ayoyin nan guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara. Waɗannan ayoyi ne? Amanar Rasul. Jayyid. Kaga waɗannan hasken guda biyu, wannan mala'ika ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi da aka taɓa bashi waɗannan hasken guda biyu wanda ba kai ba. Lan taqra bi harfin minhuma illa utitahu. Ai baka taba, ba a taba karanta wani harafi daga ciki ba face sai an baka abin da kake nema wajen Allah ta'ala. Duk harafin da zaka karanta a cikin wannan sura, a cikin Suratul Fatiha da waɗancan ayoyin na ƙarshen Suratul Baqara, da neman wani abu a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, wannan mala'ika ya ce sai Allah ya baka shi. Hadhihi asahhu riwayati allati waradat fi fadli Suratul Fatiha. Anan mala ya ce to wannan riwayar hadisan guda uku da muka kawo, ko da mala ya kawo muka karanta, mala ya ce su ne mafi ingancin riwayoyi waɗanda aka riwaito akan falalar Suratul Fatiha. Amma mala ya ce wa qad waradat riwayatun ukhra, akwai waɗansu riwayoyi daban wanda kuma can zaka ji su a wajen waɗansu malamai, ghaira hadhihi, wanda ba waɗannan ba. Minha ma huwa sahihun, daga cikin su dai malai ce akwai wanda suke ingantattu ne, wa minha ma huwa da'if, amma kuma daga ciki akwai wanda suke masu rauni ne. Wa fi ma zakarna, daga cikin abin da malai ya ce muka ambata akwai guniyatun an tatawili wallahu almuwaffiq, wato akwai wadatuwa daga tsawaitawa. Kenan ba mu tsawaita ba saboda kar abin ya zai yayi tsawo. Sai mala ya ce Allah shine abin datarwa. Wannan shine a taƙaice dangane da abin da ya shahi wato falala da kuma karamci na ita ainihin Suratul Fatiha. To sai mu shiga cikin tafsiri. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Fal basmalatu, ita bismillah, ayatun fil Fatiha, a cikin Fatiha. Shi malam ya ɗauki mazhaba wanda suka ɗauki cewa Fatiha, bismillah aya ce daga cikin ayoyi na Suratul Fatiha, amma sai ce faqat, ita kadai Suratul Fatiha ce kawai malai ya ce aka sanya ta su basmala ta zamanto aya daga cikin ayoyinta. Zaka ga cikin Alqur'ani duka kaga banda sura guda, duka surar da aka zo da ita, duka surorin Alqur'ani suna budewa ne da Suratul Fatiha, da bismillah, afwan, suna fara ne da bismillah, amma banda Suratul Tauba. Suratul Tauba ita ce Suratul Bara'a, ita babu bismillah. Da ana cewa in ka kuskure kai mata bismillah hauka cewa kake yi. Sai a ce in ka zo karatun Suratul Bara'a, bara'atun min Allah wa rasulihi, in ka ce bismillah warko, wai hauka cewa zakai. To mu dai ga wanda ya haukace ba har yanzu, ba sani ba ko cikin masallaci wani ya ga wanda ya haukace. Ingantacciyar riwaya dai ba ta da bismillah. Dalili kuwa Mafi yawancin malamai suka ce saboda sura ce wanda aka saukar da ita cikin rigima, ana yaƙi da ita sauka. Ita ana cikin, kun gane, wato ana cikin bugawa ne aka saukar da ita, da haka ba ta buƙatar bismillah kawai. Kaga ko da kaji irin wannan kasan ta yi zahi ke. Allah ya samu dace. Wakila ko malam ya ce bi ra'asi kulli suratin, tana an kawo ta ne a farkon kowace sura. Wakila laysat bi ayatin, malam ya ce amma wasu malamai kuma suka ce ita ba aya bace fi jami'i suwar, a cikin dukkanin surori. Kenan akwai waɗanda sun ɗauki bismillah aya ce daga cikin ayoyi na suratul Fatiha. Akwai wanda sun ɗauka a'a, cikin surorin Qur'ani gabaki ɗaya bismillah aya ce daga cikin ainihin waɗannan surori. Akwai wanda sun ɗauka kuma a'a, ba aya bace daga cikin ma kowace sura, bal innama Allah ya kawo ta ne, wa innama hiya lil fasli, kawai Allah ya kawo ta ne dan a rarrabe a tsakanin waɗannan surori. An gane ko? Sai dai Ubangiji ta'ala ya kawo ta a cikin suratul Namli. Akwai inda Allah ya kawo ta cikin suratul Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kaga nan ta zo a matsayin aya. Nan babu shakka cewa bismillah a cikin wannan sura aya ce. Na'am. Ubangiji ta'ala yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Walhamdu, abinda ake cewa alhamdu, huwa thana'u, shine yabo. Yabo, an gane, an san yabo aiko, a yabi wani abu haka. Da aka ce alhamdulillahi, an yabi Allah ne. Mutum kamar ya yabi Allah ne bisa ga wani abu da Allah ya yi mai, domin babu wanda Allah bai yi ma ni'ima ba. In kwance mutum yake bai da lafiya shekara 100, Allah ya mai ni'ima. Wace ni'ima ce? Misali, mutumin da ya shekara 100 kwance bai iya tashi saboda rashin lafiya, wace ni'ima Allah ya mai? Na'am, tsawon rai. Allah ya bashi rai. In yayi amfani da wannan rayuwar da Allah ya bashi, sai Allah ya sa shi aljanna. Ya ta istighfari, ya ta yin abubuwa na alkhairi, ya ta lafuzza na ƙwarai da bakinsa, sai samu aljanna. An gane ko? Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fiyayyen musulmi shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo, sa'an nan aikin alkhairinsa kuma yayi yawa. Gashi rayuwar ta yi tsawo, ka kai shekara 40, 50, 60, 70, waɗannan shekarun da ka yi gabaki ɗaya, kuma sa'an nan ayyukanka na alkhairi sun yawa a cikin wannan shekarun, ai rayuwar ta yi albarka. Amma a ce mutum ya yi shekara 40, 50, 60, ɗan kulab ne shi. In na ce ɗan kulab, ɗan kacare kawai, shi bai san komai ba in ba ya ɗaga kwalba ba, ya sha, ya tatil. Ina albarka take cikin wannan rayuwa? Babu albarka cikin ta. Kai, ba shekaru ba su yawa ba, matashi ma, kana matashi in ka zama mashayi, babu albarka cikin rayuwarka, dan baka san abin da kake yi ba. Matashi in yana zama mashayi, bai san abin da yake ba, komai zai iya aikatawa saboda mahaukaci ne, ya zama mahaukaci. Allah ka shirya da mu. Da haka yake cewa alhamdu huwa thana'u alal jamili, wato yabo akan abu wanda yake mai kyawu, al-ikhtiyari, zababbe, ni'matin, dangane da wata ni'ima wadda Allah ta'ala ya yi mabawa, aw ghairiha, ko waninta. Fa huwa thabitun lillah. Shi ko dama yabo, godiya ta alhamdu, wannan tabbace yake dama wajen Allah, tabbace yake wajen Allah. Kullum dan adam ka gode ma Allah, kullum ka ce alhamdulillah. Annabi sallama ya koyar da mu, ko abinci ka ce in ka kare sai ka ce mi? Alhamdulillah. Ka sha ruwa ka gama, alhamdulillah. Ka yi wani aiki ka kare, alhamdulillah. Dukkan abin da kai ka gama, alhamdulillah. Gode ma Allah. Bahaushe ya ce ko a bakin kura kake ka gode ma Allah. Kana bakin kura ka gode ma Allah, dan tunda har ta barka ma bata haɗiye ka ba, ba wai kana sauran kwanaki. Sai ka gode ma Allah, alhamdulillah. Allahu alam, shi sunan Allahu suna ne wanda yake alami ne lil ma'abudi, ga wanda ake bautawa. Allah kawai shi kaɗai da sunan Allahu. Banda Allah ka taɓa wani mai suna? Wanda mutum ya haifi ɗa ya sa mai sunan Allahu, ka taɓa ji?
Ubangiji ta'ala ba sai da ya kalubalanci mutane a cikin suratu Maryam. Ubangiji ta'ala yake cewa: rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi. Sai ce me? Hal ta'lamu lahu samiyya? Shin ko kaji wani mai suna Allah? Kaji wani mutum wanda ake ce mai arrabu, ake ce mai Allah? Wata halitta gata ana ce mata Allahu. Duk haukan mutum, duk rashin lafiyar mutum, duk rashin hankalin mutum, bai haihuwa ɗa ya sanya mai sunan Allahu, ya ce na haifi ɗa yau sunan shi Allahu. A'a, sai dai in ma Allahu zai ɗauka ya ce shi Allah ne, kamar da Fir'auna ya ce, ko da ya ce ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya ce ni ne ubangijin kuma maɗaukaki. Cikin ubangijin ma wai shine maɗaukaki. Ya yadda akwai ubangiji, amma sai ce to shi a sama. Eh, akwai ubangiji to, amma shi ce shi a sama. Ana rabbukum, sai ce al'a'la, ni a sama, ji Fir'auna la'anatullahi alaihi. Mala yake cewa wanda yake bi haƙƙin da gaskiya, maliki jami'il khalq, wanda yake shine mai mallakar dukkanin halitta. Duk wata halitta da ka gani a duniya, Allah shine mamallakin ta. Allah shi ya mallaki dukkan abin da ke cikin duniya. Babu wani abu wanda yake ba na Allah ba. Ko akwai abin da ba na Allah ba? Ka san ga cikin fahimta ta ɗan adam sai ce a to ai mota ai ba halitta ta akai, ai bature yi ta, ai bature yi mota, ko haka ne? Ai bature yayi moto, shi yayi salula, shi ya kaza, to shi baturen wayi shi. A ai Bahaushe ya ce da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Eh, shi baturen ai Allah ya yi shi, kuma Allah da ya yi shi, shi ya bashi ilimin da ya sa har ya iya yin waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren. Wa ma utitum min al-ilmi, ya ce me? Illa qalila. Duk da haka ba komai ba ne, ɗan kaɗan ne, ilimin kaɗan ne Allah ya ba mutane. Ai ga Bahaushe ko kuma ga baƙin mutum ɗan Afirka, shi ba bature ba ne. Yalla in ka ce mai, in ka ce kirkiro maka mota, ya kera maka mota, bai iya kera mota, amma kuma in ta lalacewa sai shi gyara. Haka ne? Sai mota ta lalace kuma ya gyara ta. Wani gyaran in bakin mutum ya zauna yana wani gyaran, wata fabrication da zai yi, bature in ya gani sai ya yi dariya, dan shi da kai ne bai iya wannan fabrication. Wasu motocin, misali, mu ɗauki misali Toyota 45, in ka je ka ga yadda ake mata wani fabrication, ai ka san ba haka nan bature yi ta. Asalin wanda bature yi ta, ita Toyota gaba ɗaya ba ta wuce ta ɗauki 3 ton, ton 3 ce duka. Toyota ba ta wuce 3 ton, amma yanzu kayan da ake sa mata 3 ton ne ake sa mata, sai 3 ton, saboda an yi mata wani wasu fabrication da wasu kwaskwari duka, an yi mata wasu abubuwa. To duka abin da ke duniya duka mallakar Allah ne. Kuma duka waɗannan abubuwan ga sunan da muke magana da su, muke amfani da su, dama Ubangiji ta'ala ya gaya mana za a yi su, za a yi su. Manzo Allah bai yi amfani da waɗannan abubuwan ba. Yanzu kana iya samun ɗan shubha sai ya ce maka ai kuma mutane yan bid'a, ai kuma yan bid'a ne, ai manzo Allah bai hau mota ba, ya kake hawa mota? Ai manzo Allah bai hau jirgi ba, kai kana hawa jirgi. Ai manzo Allah bai, a'a, manzo Allah bai hau mota ba, bai hau jirgi ba, bai hau belo ba, amma kuma Allah ya gaya mai cewa za a yi su. Ubangiji ta'ala yana gaya mana ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Alfadari, raƙumi, jaki da wane ne da doki, duk hausu dan ku hau ku kuma ku yi ado da su, ku hau ku yi ado da su. Ranar sallah zai ga an yi ma doki ado na gidan sarki, an yi mai abubuwa bazar bazar, ga yanan yana ta kyawu, a hayo ai ta kwalliya da shi, a zagaye gari da shi. Litarkabuha wa zina. Da ƙarshe sai Allah ya ce me? Wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Shi Allah, ya Rasulullahi, da kai da sahabbanka, Allah zai halicci abin da ku ba ku sani ba.
Zamanin manzo Allah babu jirgi, babu mota, amma kuma Allah ya gaya mai cewa za a yi su. Kenan rashin lahiya ne da rashin fahimta mutum ya zo ya ce waɗannan abubuwan duka biɗa ne. Allah ya samu dace. Wa murabbihi, sannan shi Allah ta'ala shi yake renon dukkan waɗannan abubuwan da ke cikin duniya. Mai tauhidi ma ya ce man rabbuka, sai a ce mi rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi. Duka dai ni'imomin Allah ne muke rayuwa. Duk da yana rayuwa da ni'imar Allah ne. In Ubangiji bai ga dama ba wanda zai rayuwa. Ai a cikin wata sura Ubangiji ta'ala yana gaya muna: afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ku bani labari game da ruwa waɗanda kuke sha. A antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun? Ubangiji ta'ala ya ce, shin ku ne kuka saukar da waɗannan ruwan daga masaukin su ko kuma mu muka saukar da su? Launa sha'u, Ubangiji ya ce da mun ga dama, in muka so, la ja'alnahu ujajan, sai mu cakuɗa ruwan duk mu ya mutsa su. Walaula tashkurun, to dan me ba za ku gode ma Allah ba? Sai Allah ya canza ruwan yadda ba za ku sha ba, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya jarrabi Banu Isra'ila lokacin da suka saba ma Allah. Annabi Musa ya tai musu wa'azi, ya tai musu nasiha, suka gaza ganewa, suka gaza fahimta, suka gaza gane menene ake nufi gare su. Da ƙarshe suka kawo taurin kai suka sa. A cikin suratul Isra'i sai Ubangiji ta'ala yake cewa laqad atayna Musa tis'a ayatin fas'al bani Isra'il. Mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda tara. Ayoyi guda tara su ne jarrabobi guda tara da aka yi ma Banu Isra'il. Amma sai Allah ya ce fas'al bani Isra'il, kai ka tambayi Banu Isra'il su baka labari, su sun san abin da aka jarrabe su da shi. An jarrabe su da abubuwa: alƙummala, ƙeya, aljarada, da hwara. Ita ce abin da ya fara, jarada wal qummala waddama wadda fadi'a, da jini da kwaɗi, duka suna daga cikin jarrabobin da Allah ya ma Banu Isra'ila. Mutum na tahiya ƙeya na zuba ga jiki ne. Ai kun san ƙeya ko kwarkwata? Mutum na tahiya ƙeya tana zuba ga jiki ne, ta zan abin kamar ruwa, sai ya kwaso ya zuba da. Ga hwara, sun yi noma, Allah ya turo hwara duka cinye abin. Waddama, Allah ya jarrabe su da jini. Mutum sai ya ɗauki ruwa zai sha, sai su canza su koma jini. Sha za ka yi?